Rahotanni sun bayyana cewa waɗanda suka sace Hajiya Hauwa'u Adamu, mahaifiyar fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Adamu, wanda aka fi sani da Rarara, sun buƙaci a biya su kuɗin fansa Naira miliyan 900 domin a sake ta, inji rahoton Daily Trust. Wata majiya mai tushe a garin Kahutu da ta nemi a sakaya sunanta ta bayyana wa manema labarai cewa waɗanda suka sace dattijuwar sun kira danginta inda suka buƙaci a biya su zunzurutun kuɗi har Naira biliyan 1 a matsayin kuɗin fansa tun da farko. Majiyar ta ce sun kira 'yan uwa ne ta hanyar wayar wata mata da suka ɗauka a lokacin da suka zo sace Hajiya, sun buƙaci tsabar kuɗi Naira biliyan 1, amma bayan taƙaitacciyar tattaunawa da wani ɗan uwa, sun rage kuɗin zuwa Naira miliyan 900. Da farko sun buƙaci a ƙulla yarjejeniya da Rarara da kansa saboda ya yi rashin lafiya sakamakon sace mahaifiyarsa. Sun amince su ƙulla yarjejeniyar da wani ɗan gidan. Sun tabbatarwa iyalanta cewa Hajiya tana cikin ƙoshin lafiya, kuma da zarar an biya kuɗin za a sallame ta ta koma zuwa ga iyalanta. Tattaunawar da aka yi tsakanin 'yan bindigar da 'yan uwanta ta kasance a gajarce kuma tun daga lokacin ba su sake yin waya ba. Amma na yi imanin cewa tattaunawar tana ci gaba da gudana, don haka dangi har yanzu suna jiran kiran 'yan fashin don ci gaba da tattaunawar. Da take ba da labarin yadda aka yi garkuwa da mahaifiyar fitaccen mawaƙin, majiyar ta ce aikin ya kasance cikin sirri. A cewar majiyar, 'yan bindigar sun zo ne da hoton Hajiya don tabbatar da cewa ba su ɗauki wanda bai dace ba. Mun samu labarin cewa bayan sun shiga ɗakin kwananta ne suka tada duk matan da ke kwana tare da ita suka fara kwatanta fuskokinsu da hoton da suka zo da shi. Bayan sun gano ta ne sai suka nemi ta ba su kuɗi, sai ta nuna musu kuɗi a cikin ma'ajiyar da ke gefen gadonta, duk da haka kuɗin ya yi kaɗan. Daga nan suka ce mata za su tafi da ita, ba tare da wata damuwa ba Hajiya ta bi umarninsu, inji majiyar. Majiyar ta ce ɗaukacin mazauna ƙauyen na Kahutu sun shiga cikin kaɗuwa sakamakon sace dattijuwar. Ta ƙara da cewa Hajiya kamar uwa ce ga kowa a ƙauyen nan. Ta ɗauki nauyin auren iyalai marasa galihu da marayu da dama a ƙauyen Kahutu da kewaye. Babu wanda bai ji daɗin karamcinta ba a ƙauyen nan. Babu wanda zai je wajen Hajiya da matsala ya dawo ba tare da an warware ta ba, kowa na iya shaida hakan.